Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu marasa imani sun babbake malamar Islamiyya da wuta a Kaduna. Duniya ina za ki da mu? Kullum dai sai abubuwa marasa daɗi ne suke faruwa, musamman a Najeriya ko kuma arewacin Najeriya, wanda a daren jiya ma aka kwana da wata fargaba da tashin hankali, inda labari ya ɓulla na wasu marasa imani da rashin tausayi da kuma rashin tunani da rashin sanin ya kamata suka samu wata baiwar Allah malamar makarantar Islamiyya, wadda rahotanni suka tabbatar bata ji ba bata gani ba, babu ruwanta, amma cikin ƙarfi aka bankara aka kama ta, aka kwantar da ita, aka kunna mata wuta a gaban kowa da kowa, a gaban 'yan sanda. Wuta ta babbake ta, kowa yana ji yana gani, har ta mutu ta ce ga garinku nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan labarin dai bayan tarin tausayi da yake ƙunshe a cikinsa, akwai kuma tarin takaici da kuma tambayoyi da ya kamata a yi waɗanda ake buƙatar amsa a kansu, musamman ga jami'an tsaro na 'yan sanda waɗanda aka babbake baiwar Allah a gabansu suna ji suna gani. Hasali ma abin ya faru ne a gaban ofishin 'yan sanda, wato a gaban police station. To babban abin tambaya a nan shine, menene aikin 'yan sanda a matsayinsu na jami'an tsaro? Amsa ita ce kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To idan har jama'ar gari za su iya samun ƙarfin gwiwa su kama baiwar Allahn da bata ji ba bata gani ba, su kwantar da ita, su kunna mata wuta, su kashe ta a gaban ofishin 'yan sanda, kuma 'yan sandan suna ji suna gani, to kenan menene amfanin 'yan sanda a Najeriya? Wannan abin takaici dai ya faru da wannan baiwar Allah malamar Islamiyya bayan wasu mata sun yi mata kururuwar ihu cewa ɓarauniyar yara ce ita. To hakan ya sa mutane suka yi ca, aka yi ta fitowa daga ko'ina a unguwar. Ba wata tambaya ba bincike, ba tare da ɓata lokaci ba aka fara dukanta, aka fara neman aika ta lahira. Cikin ikon Allah ta samu ta shiga police station, domin nan ne kaɗai gurin da za ta iya tsira da rayuwarta. Amma waɗannan fusatattun mutane suka shiga har cikin police station ɗin suka zaƙulo ta, suka kuma banka mata wuta a gaban ofishin 'yan sandan, a gaban tarin jama'a suka kashe ta. Da 'yan sandan da kowa da ke gurin ana ji ana gani.
To ɗan jarida, abin da ya faru zargi ne wanda bai tabbata ba, ya zo har abin ya fi ƙarfin jami'an tsaro aka kashe matan mutane.
Kamar yaya ne zargi?
Ɗaliba ce ga Malam Umar Wali da mijinta da 'ya'yanta a garin Maraba, can tsallake bayan gidan bulo, bayan masallacin Juma'a wancan. Za ta je ziyara Islamiyya wata makarantar ake kira makarantar Malama Salaha. Da ta tafi bata san makarantar ba, sai ta ziyarci makarantar Malam Musa, Malam Musa da Aljanna a Sudani. Sai take tambaya ina ne makarantar Malama Salaha. Shikenan aka zo aka yi ci aka wata ɓarauniyar yarinya ne.
Yanzu a yanzu ya matakin wannan lamari ya faru?
To matakin wannan lamari da ya faru, ta kira mijinta ta gaya mai. Mijinta kuma abokin Sule mai gidan bulo ne, kowa ya san shi.
An san shi a
An san shi, kowa ya san Sule mai gidan bulo bayan gada. Sule ya bai kasa gwiwa ba, ya hayo mashin ya zo ya zamu akwai Habu Dakto a wurin, akwai shugaban matasa, ya gaya musu wannan ba ma mata aboki ce, matar shi ne, saboda a samu sauƙi.
Kuma an san shi.
Kuma an san shi. Sai a sa Habu Dakto suka ce to lalle tunda Sule, amma ba mu yadda ba, a yi bincike. Sai Sule ce za a yi bincike, bari mu wuce police station.
To lamarin ya faru a ofishin 'yan sanda ne na garin.
Abin ya fi ƙarfin 'yan sanda ne yayi, kawai jama'a sun yawa.
Kuma 'yan sanda ita ke
An kawo mu 'yan sanda ita da niyyar su iyatar da ita. Da kuma ana cikin wannan jama'a suka fi ƙarfin jami'an tsaro da 'yan gari wanda suke so a kwantar tarzoma ko masu son a halaka wannan mata sun fi ƙarfin jami'an tsaro da 'yan gari.
Lamari ya faru yanzu a garin.
To ya haifar da ganin an da jama'a, matafiya, ƙananan yara, masu shaguna, kowa ya rufe. An kashe ta, ga tana tana ci da wuta, ko kai zaka je ka gani.
Akwai al'umma gari da tsautsayi ya faɗa musu?
A ban san wannan ba, ban tabbatar da wannan ba, wannan dai an kashe ta.
Akwai waɗanda yanzu aka ce suna asibiti.
Eh, akwai wanda aka ji wa ciwo, don ko ni nan yanzu haka akwai ciwo a nan ina da aka buga man dutse. Eh, ko ni nan yanzu haka nan ina inda zan tube za ka ga ciwo ne yana jini yanzu haka.
Amma ba ka ganin dalilin wannan bore an yi ne ba ɗaya ba biyu ba na satan yara a wannan gari?
An yi ba ɗaya ba biyu ba, ba ma goyon bayan zalunci mu. Wannan matan in an tabbatar da ta yi wannan abun, a wurin ma ya kamata a kashe ta in an tabbatar, amma tun da zargi yake ya kamata a yi bincike ne. In an tabbatar sai a yi mata hukunci.
An tabbatar ita ɗaliban Islamiyya?
An tabbatar ɗalibai Islamiyya da mijinta da 'ya'yanta.
Tun da take tambaya kenan aka far mata take.
A dai lokacin da take tambaya, abokin mijinta ya zo, kowa ya san shi a Maraba, kuma ya yi bayani. Kowa ya san shi, kowa kuma ya yi bayani.
Yanzu a matsayin ka na mazaunin wannan gari na Mararraban Jos, wani kira za ka yi ga su kansu Musamman abubuwan da suka faru a baya na satan yara.
Eh to, ni shawara ne guda ɗaya. Shawara ne guda ɗaya. Muna da fama da ƙalubale na ɓata-ɓatan yara, kuma su ɓace ba a gansu ba. Ai ta faman cigiya, shikenan shiru. Duk ranar da aka ce yau gashi an kama namiji ko mace ana zargi, ya kamata jama'a su tabbatar da abin da ake zargi kafin a yi hukunci ko
To wani lokaci ana zargin su jami'an tsaro ba sa gudanar da bincike.
Yanzu ai ga aya ya faru yau kawai. Misali, jami'an tsaron da ke Maraba da wanda suke kewayen Maraba ba su fi ƙarfin jama'an Maraba ba. Yau an ga misali. Yanzu wannan abin da aka yi yau, inda a ce akan daidai ne ta aikata, wallahi ni ban zargin kowa, ban ganin laifin kowa. Da an tabbatar, jami'an tsaron ba za su iya hana a mutum hukunci ba in su ba za su yi ba. Ka gane ba? Wannan ya isa ya zama aya, amma matsalar shi kawai da babu tabbaci a kai.
Bisa zargi.
Bisa zargi ne aka kashe ta.
To kamar yadda masu kallo da sauraro, duk da dai wannan lamari ya sha faruwa ne a garin, akwai ɗaya ma daga cikin wanda ya rasa ko kuma ɗan shi ko ƴar shi ta ɓace, shi ma zai ma masu kallo da sauraro bayani game da wannan lamari da ke faruwa. Bawan Allah, za mu so mu ji sunanka da kai kuma mai
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Tona. Dan gidan Marigayi Buhari Tona, Maraban Jos.
To ga wannan lamari da ya faru na zargin satan yara, kai ma an ce an taɓa ɗanka ya taɓa bata.
Eh, an taɓa sace min yarinya, yanzu haka yau watan ta 9 da kwana 21 ba a ganta ba.
Bata ko sacewa?
Sacewa za mu ce, tunda ba za ka ce ta ɓace ba ne, saboda ɗauka ake yi. Kowa garin na san ɗauka ake.
Kuma a ƙofar gida.
Kuma a ƙofar gida, ba wai wani abu ba.
Wato kusan faruwar irin wannan lamari da ya faru ba ɗaya ba sau biyu sa aka ɗauki mataki.
Dole zai sa a ɗauki mataki, saboda mutane sun zo wuya. Yau da a ce mutane manya ake ɗauka masu wayo, ba lallai ya ɗaga hankali akan irin abin da ake ba. Amma yaro wanda bai san kansa ba, bai ma gama sanin iyayen shi ba, akwai wa'inda shan nono suke ake ɗauke su a tafi da su. Ya iyayen su za su kasance?
Na'am, to yanzu kai ka ce an taɓa ɗanka ya taɓa ɓacewa.
Yari har yanzu ma ba a ganta.
Ba ta ba labari, duk da kuma cigiya kai kayi.
Ba inda ba a ci giya ba.
Na'am, to yanzu wani mataki kake so a hukumance a ɗauka?
Ni kawai matakin da nake so a ɗauka a hukunta, duk wanda aka kama da wannan aikin kawai a kashe shi.
Na'am, to amma ba gudun amma mutane da suke ɗaukar mataki a hannunsu, duk da kai abin ya faru da kana ganin haka ya daidai?
Eto, ta wani fannin ba daidai ba ne, ta wani fannin daidai ne. Saboda duk abin da aka ce yau akwai hukuma ba ta ɗauki mataki a kai ba, akwai matakin da in aka kai fa refa ya ɓace, komai zai iya aikata.
Iya kai bango kenan.
Alhamdulillah, muna cikin wannan matakin. A iyakan layin ina tunanin an ɗauki yara da sun kai guda biyar.
To wannan lamari a iya Ko dai ya zama kamar ruwan dare?
Banda wata unguwa. Gaskiya dai yawanci ko da ana yi a wani garin, an fi yin shi a garin Maraba. Saboda a garin nan an ɗauki yaran da ni na san sun fi guda 20. Kuma abin da dole zai ɓata wa mutane rai, ba mu taɓa ji wani ma'aikaci ya fito ya nuna mana ɓacin ran shi ba.
Amma ana kai ma jami'an tsaro ko kuma hukuma?
Da aka ɗauki yarinya na, mahaifiya na ta kai masu, yayana ya kai masu, gidan su matana sun kai masu, babu wani labari da aka ji. Kawai abin da su gaya mana, idan an samu labari za su kira mu. Iya abin da aka faɗi, har yau ba wanda ya ƙara binciken mu akan wannan lamari.
Yanzu gashi garin neman ido ko kuma gida an rasa ido, wasu yara an ce an rasa rayuwarsu, ka tabbatar da haka ya faru?
Eh to, zan iya tabbatar da hakan ya faru, saboda an zo ni ma an yi magana a gabana, amma ni ban gansu da ido na.
Wato garin zanga-zanga ne.
Garin zanga-zanga da ake ba. Yawa, amma kuma akwai wani abu magana da nake so in faɗa wa ma'aikata da kowa kowa ya sani. A matsayin ku na shugabanni da shugabannin garin Maraba gaba ɗaya, yana da kyau a ji tsoron Allah. Duk abin da ya faru, ku fito ku dinga wani damuwar ku da ɓacin ranku, ba sai wata matsala ta abu ba ku fito ku yi ca akai ba. Kamar yadda na zo a bawan Allah da yanzu yake magana yanzu, kaga shi yanzu ya fito yana nuna ɓacin ran shi akan irin abubuwan da suka faru ne yau, amma ya taɓa fitowa ya yi complain a game da maganar satan yara da ake? Ai ya san ana yi. Ba wanda ke Maraba wanda zai ce bai san ana satan yara a Maraba ba, babu shi. To don haka yawa, musamman ni da ya faru da ni. Don haka yana da kyau in abu ya faru, shugabannin gari da ma'aikata su fito su nuna mutane damuwansu da ɓacin ransu.
Wannan iya shugabannin gari ne ko a hukumance ma kana kira ga
A hukumance, kowa da kowa, gwamnati gabaki ɗayanta ta fito ta nuna damuwanta. Shine mutane za su iya yawan aka ce an samu damuwa kamar yadda aka ce an kama matan nan, to mutane za su yi jinkirin cewa za a hukunta ta, bincike me zai kaya, in mai laifi ce za a hukunta ta, ko kuma in ba mai laifi ce za a sallame ta.
Salon satan yara ko mutane kala biyu ne, akwai masu garkuwa da mutane, akwai kuma wanda ake zargi suna satan mutane. Kai wanne kake zargi?
Eh to, alhamdulillah, ni a zargin da nake, gaskiya suna sai da yara ne, ko ba haka ba? Suna kai yara kamar kudu, irin inyamurai waɗanda ba su da 'ya'ya, su saida masu. Saboda akwai labarin da na fara da taɓa ji a Brekete Family ana yi akan wata mata an sace yarinyar ta, kuma da ta bibiya aka kama matar da ta sace yarinyar, ta tabbatar da cewa ta saida ma wani fasto ne 350,000, shi kuma faston ya saida ma wata sera naira 650,000.
Bisa zargi dai.
Bisa zargi. To kaga kenan za mu iya cewa an sata Ko suna zuwa sai da ma wani su ne, ko dai akwai abin da ake da su, amma takamai ba za mu ce ga abin da ake da 'ya'yan ba.
Hakika ko mutumin da bai san komai ba, ko ɗan ƙaramin yaro wanda ba abin da ya sani, to ya san cewa abin da ya shafi tsaro a Najeriya ya gama tarwatsewa, ya gama lalacewa, ya kuma gama ɗaiɗaicewa. Wannan kalma ta tsaro kwata-kwata babu ita a Najeriya. In dai har mutanen gari za su iya shiga cikin ofishin 'yan sanda su fito da wanda ba shi da laifi, wanda kotu ba ta tabbatar da laifinsa ba, kawai don mutane suna zargin ya aikata kaza, amma a fito da shi a kashe shi, kuma a gaban jami'an tsaro da 'yan sanda da sauran tarin jama'ar gari, kowa yana ji yana gani. Ta yaya za a ce wai akwai tsaro a Najeriya? Wannan ai tatsuniya ce kawai. Wannan kuma shine abin da yawancin 'yan Najeriya suke faɗa kenan, cewa babu tsaro kwata-kwata a Najeriya. Bari dai mu ji wata magana mai mahimmanci daga bakin wani bawan Allah akan wannan al'amari.
Ita 'yan makarantar Irshadul Umma ce, ɗaliban sun riga sun wuto, ita kuma ta san makarantar ba. Da ta biyo, sai ta biyo ta wani lungu, sai ta samu wasu mata suna zaune, ta gaishe su, ta ce, "Don Allah, ina ne ake karatun muhadara da ake yi na goron sallah?" Kawai wannan wata, sai wata mata ta ce, "Mu fa ire-iren ku ne barayin yara, mu ba mu yarda da ke ba." Sai ta tsaya cewa, "Barayin yara kuma? Ni ba a nan garin Maraba nake, ƴaƴana suna nan, mijina na nan, ni ba bakuwa ba ne, ba daga wani gari na zo ba." Kawai suna sa'in sa da wa'annan mutanen, wata mata kawai sai ta ce ihu ga barayin yara. Ba a kama ta da wani yaro ba. Da ake cewa wai an kama ta da yara guda biyu a cikin buhu, yaran wane ne? Waye ganta? A ina yaran suke? Babu wani, babu ko guda ɗaya, babu wanda ya zo, ko guda ɗaya babu wanda ya zo. Shikenan suka yi wuf, suna zuwa kawai suka kama, suka ibtila'i, suka kama abin din, suka kama dukan wannan mata nan, suka dukan wannan mata, aka ɗauka suka jawo ta, suka mai unguwa ya jawo ta ya kai ta gidan shi, sai kira 'yan sanda, 'yan sanda suka zo ka taho da. To lokacin da mutane suka zo police station ɗin, ko a ba su ko kona police station ɗin, sai aka gaya min, ni kuma sai na zo da gudu a mashin, sai na kafe mashin ɗin, sai ina kwantar musu da hankali, na ce ɗalibar mu ce, in dai kun yarda da ni, kun san ni wane ne ni a nan garin, to wannan matan ɗalibar mu ce, ku bari a bincike tunda ta zo hannun hukuma. Wallahi malam, jifa da dutse suka dinga jifan 'yan sandan nan. 'Yan sandan duk wani harshashi ya ƙare, tear gas ya ƙare, sun ci dunin police ɗin har sun fara shigowa. Dole sai da suka yi kukan kura suka shiga suka fito da wannan matan. Mu muna can muna kwantar ma da mutane hankali, kafin ma mu zo har sun sare ta da adda ta faɗi. Sai suka ɗauko mashin ɗina da na kafe a police station ɗin, sai suka ɗora mata gas suka sa wuta.
Inna lillahi.
Suka sa wuta, tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda zai baka tausayi da abin nan, yaran ta ƙanana suna gani matan nan tana cin wuta, haka suka kashe ta.
Malam, na ji an ce kafin wannan mata a yi mata wannan ta'addanci ka tattauna da ita. Menene abin da kuka tattauna?
Lokacin da na shiga police station din, sai ta ce mun, "Malam Umar." Na ce, "Na'am." Ta ce, "Ka yi haƙuri ka koma gida kawai, za su kashe ni ne, su kashe ni su zauna a duniya. Ina satan yara har zan kasance haka, abinci sai ki kwana nawa baka dora ba." Ta ce, "To ina yaran ma da na sata? Ka yi haƙuri kawai, tunda suka yi niyya za su zo, za su shigo ne, za kuma su kashe ni, to su kashe ni su zauna a duniya." To wannan fitan hankali na ɓaci, na fitan ina tattara mutane, ina tattara mutane. To ina can wajen tattara mutanen, wajen mu biyar ɗaliban ilimi muna tattara mutane. Wallahi malam, har sun zago ga abin da sun taɗin suka yi. Amma ni 'yan sanda gaskiya sun yi ƙoƙari, sun yi dukkan abin da za su yi wallahi. Amma ina kira ga gwamnati, wallahi su biya diyya wannan matan, dan haƙƙin su yana wurin. Sannan kuma su mutanen Maraba ya kamata su yi izina, haka aka yi wannan aka kashe DPO, aka sa garin cikin musiba. To yanzu duk waɗanda suka kashe wannan matan da waɗanda suka sa aka kashe tan, ina yaran da suka sata? Babu. Kuma yanzu yaran nan, matan nan yar mutunci ce, malamar islamiyya. Kai, wallahi Allah ba zai bar mu ba.
Kenan tana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suke karantarwa.
A Madrasar Irshadul Umma, a nan ta sauka. Yanzu haka certificate ɗin nan aka kawo sanin ɗina ne. Kuma ƙoƙarin matan da jajircewanta muka bata aji 1 da aji 2 tana karantawa.
Menene gaskiyar cewa lokacin da aka samu wannan wato ainihin abu, an tabbatar da cewa kamar a gaban 'ya'yayenta wannan abin ya faru na cikinta wanda ta haifa?
Na'am, haka ne, tana ci da wuta, 'ya'yan suka zo suna kuka ƙanana. Wannan wani irin musiba ne. Kawai mutum ya ɗauki doka a hannu. To yanzu gashi dukkan binciken da za a yi, su yi binciken. Muna ƙalubalantar duk wanda ya ce tana satan yara, ina yaran? Magana babu tushe. Wasu ce an kama ta da yaran ne, wasu ce ta bi yaran da gudu ne cikin wani kango, sai yaran suka ihu sai aka zo. Wasu sun ce a'a, an ganta da yaran ne guda biyu a cikin buhu. Duk wani muna ƙalubalanci duk wani mazaunin Maraba ya zo kawo mana.
Da kangon da inda ta bi yaran da yaran da aka bin ko yaran da sa buhun.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga al'umma, malam?
Kira na ga al'umma shine mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce gushewan mumini ɗaya a duniya da gangar mutane su kashe shi gara gushewan duniyan. Dan Allah ba zai bari ba.